Hanyoyin da ya biya tara sojojin, abu na fari shine ya tara mutanen da ke tare da shi saboda ƙabilanci. Idan mutanen garin Makka su riƙi manzon Allah saboda ɗan Makka ne, mutanen Madina su riƙi manzon Allah don ba Annabi sallallahu alaihi wasallam kariya, to su ma tun da gashi nasu ya samu, to bari su ma su mara wa nasu baya. Da haka yayi amfani da hamiyya, ƙabilanci, da mu ma namu ya samu wajen jan mutanen garinsa. Hanya ta biyu kuma mun faɗi cewa mutum ne mai arziki, mutum ne mai dukiya. Ya dinga amfani da kuɗi da yake da shi, da dukiya da yake da shi, da arzikin da yake da shi wajen jawo mutane su mai biyayya. Hanya ta uku kuma, mutum ne wanda yana da faran-faran a fuska. Da haka wannan ya dinga amfani da wannan fara'a da ja a jikin ya kuma janyo wasu jikinsa. Abu na huɗu shine akwai da kuma musu ƙarfa-ƙarfa, musamman wanda suke kewaye da Yamama. Ko dai ka bi addininsa ka bar addinin Annabi sallallahu alaihi wasallam, ko kuma ya maka barazanar kisa. Wasu da haka ya ja hankalinsu suka bi shi. Wani ne abin da ya sa ya tara mutane jinkim a jikinsa. Daga cikinsu